Bara na tona muku asiri. Maganar wai gwamnatin Amerika tana so ta shigo da 'yan ta'addan fursunoninta Najeriya, ƙarya ne. Gwamnatin Najeriya ne ta nemi haka, saboda ta ga duk ta'addancin da take yi da 'yan Boko Haram da Lakurawa da kidnappers har da 'yan fashin kan hanya sun kasa cimma mata abin da take so ta yi. Shine ake so yanzu a yi amfani da wannan daman a shigo da fursunoni 'yan ta'addar kakku daga ƙasan Amerika, wa'inda a cikin fursunonin ma sai da aka ɗebe su aka ba su training na musamman. Alal misali, yanzu a ce an kawo su fursuna a cikin ƙasan nan Najeriya, kawai rana ɗaya sai a ce ga 'yan Boko Haram sun zo sun yi prison break, sun fasa prison, sun cire mutanensu 'yan Boko Haram, sannan wa'innan 'yan ta'addan ƙasan Amerikan su ma sun fita sun gudu, ba a san yadda suke ba. Kun san Najeriya, a zo a ce an nemo su ba a same su ba. Dama kuma an ba su training na tasan bama-bamai, training na kashe, an riga da an tsara musu duk wani abin da za su zo su yi. To a lokaci guda sai ta'addancin Boko Haram ya ƙara ƙarfi, kidnappers nasu ya ƙara ƙarfi, Lakurawa nasu ya ƙara ƙarfi. A lokaci guda su ma wa'innan 'yan ta'addan ƙasan American su sake huro wuta. Wannan shiryayyen abu ne. Zaman da aka yi ta yi da ministocin tsaron Amerika a ƙasan nan watannin da suka gabata, ai ba a banza aka yi ba. Don haka mutanen Najeriya, ku bar ganin ana ihu har ana maganan ministan da ke tsakanin ƙasashen waje da Najeriya yana magana. Wallahi idan aka yi shiru sai an kawo su. Don haka ya rage namu talakawa mu tashi mu yunkura mu yaki wannan zaluncin, ko kuma mu zauna su shigo su yi ta kashe mu akan idan ku fa. Gwamnatin Najeriya ta nemi a shigo da sojojin Amerika. To yanzu ga maganan fursunoni, ba mu da a raina wa hankali ba, wannan shine kawai.